محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 17 ga watan 5 2018. Wani zai shiga addinin Musulunci. Kana so za ka musulunta? Kai kake so ka musulunta ko wani ya maka dole? Da yardarka da amincewarka. Zan gaya maka abin da ake faɗa in ana so a musulunta, sai ka faɗi abin da na faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abin da ka faɗa, ka ce daga yau na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai zan bautawa. Ka yadda da wannan? Ka ce ka amince, ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka yadda? Wani addini kake yi da? Ka yadda cewa Annabi Musa, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda da wannan? To yanzu me sunanka? Sunanka? Eh? Ambra. Andra. Andro. To za ka ci gaba da amsa ki sunan Andro ko kana so a canza ma?
Ina so a canja.
Wane suna kake sha'awa?
Abdullahi.
Abdullahi. Ya ce maimakon Andro a dinga kiransa yanzu Abdullahi. Abdullahi yana nufin bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi ingancin suna, mafi cancantan suna shine Abdullahi Abdurrahman. Da haka daga yau za a kinga kiranka Abdullahi. Akwai 'yan kwamitinmu da za su koya maka addinin Musulunci, sannan kuma su ilmantar da kai, su gaya maka abin da ya hau kanka bayan ka musulunta na yin wanka da sauran hukunce-hukunce da ya hau kan wanda ya musulunta. Za kuma su saurari irin gudunmawa da taimako da za a iya baka na gaggawa. Muna fata Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Ina ɗayan yake? Kana so ka musulunta? Da yardarka da amincewarka ko wani ya ce maka dole sai ka musulunta? Da amincewarka da yardarka. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce, na yarda, na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka yarda da wannan? Ka ce ka amince Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Ka yarda da wannan? Ka amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryam ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yarda da wannan? Me sunanka? Zakariya. To ai Zakariya dama suna ne na annabin Allah wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Zaka ba sai an canza maka suna ba. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. A wani addini kake da? Me shekarunka nawa? Shekararka 40. Shi ba na kusa da kai shekararsa nawa? Ya fita? To shikenan, kai karatu? Kayi karatu? Ba kai karatu ko wani iri ba? Tun daga primary school ai ya kamata ka ci gaba da karatu duk da ka shekara 40.
Amma dai akwai buƙatar ka ci gaba da karatun addini da karatun zamani. Muna fata 'yan kwamitinmu za su tattauna da kai domin su baka gudunmawa ta gaggawa na abin da ake koya wa mutum in ya shiga musulunci. Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Na'am. Za mu ci gaba a inda muka tsaya shekara da ta gabata. Wannan shine karo na 20, shekara ta 20 kenan da fara gabatar da wannan tafsiri. Muna fata abinda muka fassara Allah ya sa wanda ya dace Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure ko tuntuɓan harshe kuma Allah ya yafe mana. Za mu tashi aya ta 75 a cikin suratul Baqara. A fataɗu ma'una. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, A fataɗuma'una, yanzu kuna tsammani, kuna sa rai, kuna marmarin an yu'minu lakum, su gasgata da ku, wa qad kana fariqun minhum, alhalin wani ɓangare daga cikinsu, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah, thumma yuharrifunahu, sannan su karkatar da shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalta, sun fahimta, sun gane, wa hum ya'lamun, alhalin suna sane. Wa idza laqul ladhina amanu, idan sun gamu da waɗanda suka yi imani, qalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani. Wa idza khala ba'duhum ila ba'din, idan shashin su yake banta da shashi a gefe, qalu, sai su ce musu, atuhaddithunahum, yanzu kwa dinga zantar da su kuna ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, da abinda Allah ya ba ku na ilimi ya muku buɗi da shi, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su kafa muku hujja da shi a wajen Allah mahalicinku, afala ta'qilun, yanzu ba kwa hankalta ba? Awala ya'lamuna, shin ba su sani ba, annallaha ya'lamu, Allah ta'ala yana da cikakken sanin ma yusirruna, abinda suke asirtawa suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da kuma abinda suke bayyanawa. Waɗannan ayoyi, aya ta 75, ta 76, ta 77, ci gaba ne da bayani akan halayya da ɗabi'o'i na Yahudu, waɗanda Allah ya musu ni'ima iri-iri, ya yi musu baiwa iri-iri, ya ba su darajoji iri-iri, Amma suka kangare, suka kuma waskace, suka bauɗe, suka kama rikici da Allah subhanahu wa ta'ala, suka kama rikici da annabawan Allah ta'ala, suka kama rikici da dokokin Allah ta'ala, kai suka kama rikici ma da bayin Allah baki ɗaya. Shine Allah ta'ala yake ci gaba da bayyanawa da kuma bayyana yadda halinsu da ɗabi'arsu take. Allah ta'ala yake magana da muminai a wannan aya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shigo Madina, ya tarar da ƙabilu kashi biyu, akwai Larabawa, akwai Yahudawa. Su Larabawan sun kasu kashi-kashi, su ma Yahudawan sun kasu kashi-kashi, amma ana kasa Yahudawan kashi uku, ana kasa Larabawan kashi biyu. Su Larabawan akwai Ausu, akwai Khazraj. Su kuma Yahudin akwai Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Wannan su ne kashi biyu na ƙabilu da kuma kashe-kashensu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara a Madina. Kafin zuwa Yahudawa sun daɗe a cikin Madina. Hakanan Ausu da Khazraj an ce asalinsu su kuma daga yankin ƙasar Yaman suka fito, kamar shekaru 300 da ya wuce suka taso daga wannan yanki suka dawo yankin Madina. Su kuma Yahudawa sun karanta a littattafansu, musamman Attaura da Zabura, irin bayani da aka yi game da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi bayanin siffofinsa da kamanninsa da halayensa da ɗabi'o'insa a cikin littafinsu. Yasa Allah ta'ala ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da dama sun san shi ya zo musu sai suka kafirce da shi. Wani gurin ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna gane shi, suna fahimtarsa yadda suke gane ‘ya'yansu a cikin ‘ya'ya. Wani gurin ya ce hasadan min inda anfusihim min ba'd ma tabayyana lahumul haqq. Sun san annabi gaskiya ne, amma hassada ce ta cewa dan me yasa za a aiko annabi ba a cikin ƙabilar Yahudawa ba, domin annabawan duk da suka gabaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fito ne daga cikin Banu Isra'il. Isra'ila ko Isra'il shine Annabi Yaquba ɗan Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim shine wanda Allah bai fitar da annabi ko ɗaya a cikin zuriyarsa ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi Ishaqa Allah ya fitar da annabawa duka zuriyan Annabi Ibrahim ta cikin gidansa. Shi sa Allah ya ce wa min zurriyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Lutan wa kullam faddalna 'alal alamin. Waɗannan duka annabawa 18 da Allah ya ambata a cikin watilka hujjatuna, Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa Annabi Ishaqa da Annabi Ismail. To ta hanyar Annabi Ishaqa aka fitar da Annabi Yaquba. Annabi Yaquba kuma ya haifi ‘ya'ya 12. Waɗannan ‘ya'ya nasa guda 12 su ake kira Banu Isra'il. Annabi Yaquba shine Isra'ila. Kalmar Isra'il yana nufin Abdullahi, wato bawan Allah. Isra'il, El suna nufin Allah, Izra Abd, Abdullah, wato ‘ya'yan Banu Isra'il. Isra'il ɗin kuma shine Annabi Yaquba. Da kan ka sa ma ɗanka suna Isra'ila, Ka sa masa sunan annabi. To amma tun da daular Yahudawa sun kira daular su Isra'ila, yanzu ka sa wa ɗanka Isra'ila, ya za a ji? Kullu ta'ami kana hillan libani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabla an tunazzala at-taura. Qul fa'tu bit-taurati fataluha in kuntum sadiqin. Kun ga Allah ya kira a cikin suratu Ali Imran, an kira annabi Yaquba Isra'ila. A cikin sahabbai ma akwai mai suna Isra'ila, sunansa kenan. Shine wanda ya bakance ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba, ba zai magana ba, kuma azumi yake yi. Annabi ya hango shi a tsaye a rana, ya ce wannan wane ne? Aka ce sunansa Isra'ila, amma yau ya yi alkawari zai bauta wa Allah da tsayawa cak a tsaye, ba magana, ba zama, ba shiga inuwa, kuma azumi yake yi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, ku je ku umarce shi ya shiga inuwa, ya zauna, ya yi magana, ya cika azuminsa. Ba a bauta wa Allah da abin da bai saka ba. Azumin kaɗai shine bauta, ragowar duk shirme ne. Dan baka tsaya ba, baka yi wa kowa magana ba, baka shiga inuwa ba, baka zauna ba, sai a baka lada, tunda ba saka aka yi ba. Yace ya cika azuminsa, shi kaɗai ne ibada, ragowar kuma diya watsar da su shirme ne. Da kun ga wannan asalin zuriya ce mai girma, sun fito daga babban gida, amma daga baya wasu daga cikinsu suka taɓarɓare har Allah ya la'ance su. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bani Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala al'alamin wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala al'alamin. To amma laifuffuka da suka dinga yi da saban Allah shi ya jawo Allah ta'ala ya la'ane su. Daga ciki ga misalai guda 10 na irin taɓargaza da banu Isra'ila suka yi wanda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. A lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an umarce su su shiga cikin birnin Ƙudus domin su kori waɗanda suka kangare wa Allah a birnin. Da suka zo shiga sai suka ce, ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka tafi kai da Allah ku yi yaƙin, mu muna nan ba inda za mu. Yanzu dan Allah in ban da rashin tarbiyya, ya zaka kalli annabin Allah ka ce wai ya tafi shi da Allah ya je su yaƙi, ku ba inda za ku? Kun ga tun daga nan wato imani ya sunce a cikin zuciyarsu. Sannan na biyu, aka zo aka yi musu ni'ima ta hanyar saukan musu da abinci daga sama, mannu wassalwa. Suka ce wa annabi Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid. Ya kai Musa, mu ba za mu ci gaba da haƙuri mu ta cin abinci kala ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa barsaliha. Yace qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wadribat alaihim zillatu wal maskara. Saboda wannan laifin aka sauka musu da kaskanci, aka sauka musu da talaucin zuci. Laifi na uku da suka wa Allah ta'ala a lokacin Annabi Musa, an zaɓi mutum 70 su je su raka Annabi Musa zai je miƙati. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Bayan an je Allah ya gana da Annabi Musa, sai ya ce ku zo mu tafi. Suka ce a kun gana da Allah? Eh. Kun yi magana da shi? Eh. Ka ji maganarsa? Eh. Domin abu mu ji maganarsa ba, kuma mu gan shi ba. In mun koma mai za mu ce wa mutane? Hatta narallaha jaharatan. Mu ba mu yadda kai annabi ba ne ba ma. Lan numina laka hatta narallaha Jaharatan, sai mun ga Allah kuru-kuru. Fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkuruna. Sai Allah ya ce sai tsawa ta kama su, duk suka mutu. Annan Musa ya ce to Allah, yanzu ni da na zaɓo mutum 70 daga cikin jama'a muka taho mu gana da kai, suka yi maka laifi ka halaka su, in koma in ce wa mutane me? In ce in sun tambaye ni ina mutanen su, me zan ce? In ce ka halaka su? Saboda haka Allah, ina roƙonka ka tashe su. Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya ce sai na tashe ku bayan kun mutu dan ku yi wa Allah godiya, amma ba su godiya ba. Laifi na huɗu da Banu Isra'ila suka yi akan maganan yanka saniya. Mutum aka kashe, kamar yadda muka ba da bayanin a baya, sai aka nemi a san waye kashe shi. An kashe shi, an aje gawar a tsakanin unguwa da unguwa. Yan nan unguwar sun ce ku kuka kashe shi, yan nan unguwar suka ce ku kuka kashe shi, babu kuma shaida. Suka tambaya Annabi Musa, ya gaya wa Allah ana so a san wanda ya kashe wannan. Sai Allah ya wahayi ya ce ku yanka saniya. Ba magana ta kare ba, tunda Allah ya ce a yanka saniya, ko mace ce ko tsohuwa ce ko kala kaza ce ko tana sai suka ce wace kala? Tambayi Allah ya gaya mana budurwar saniya ko tsohuwa. Aka ce tsaka-tsaki. Suka ce to Allah bai faɗi wace kala ce ba, ka tambayo shi ya gaya mana wace kala. Aka gaya musu kalar, suka ce to a gaya mana tana aikin gona ko ba ta aikin gona. Duk wannan doguwar magana me ya kawo ta? Kuna magana da Allah ku tsaya kuna wani dogon turanci. To da haka wannan shine abu na huɗu. Allah ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Abu na biyar da suka yi wanda Allah ya faɗa, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu Allah yake so. Wa ya gaya musu wannan? Ina suka zama ƴaƴan Allah? Kuma wa ya gaya musu Allah ya fi son su? Kawai laifi ne da fakewa da maganganu marasa tushe. Na shida suka ce mun wa Allah laifi zai sa mu a wuta, amma ‘yan kwanaki za mu fito. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Mun yadda za mu shiga wuta, amma wani ‘yan kwanaki za mu fito. Laifi na bakwai suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan. Aljanna ba wanda zai shige ta sai ba yahude. Da nasara suka ji haka su ma suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Su ma nasara suka ce mu za mu shiga aljanna, wato mu mun tashi a tutar babu kenan. Sun rabe aljannar. Kowa ya ba su aljanna da har za su raba wa mutane, mu su aje ma a gefe. To kaga wannan ma laifi ne. Sannan na takwas suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce Allah, tunda kaji Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance? Sun ɗauka wai rancen da Allah yake nema kamar na rashi ne. Da Allah ya ce ka ba da ɗaya ya baka goma. Kace kun ji ba? Allah kawai kai ruwan dukiya ka tsaya kana neman rance a hannun mu, ce mu ba da kuɗi ayi kaza ayi kai ruwan kuɗi kawai a huta. Allah ce sanaktubu ma qalu, duk abin da suka faɗa ɗin nan za mu rubuta kuma za su zo su tarar da mu. Sannan suka ce laifinsu na tara, suka ce yadullahi maghlulatan, hannun Allah a kambale take. Sai Allah ya musu radi ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Gullat aydihim, hannunsu ta kambale, wa lu'inu, Allah an ce su bima qalu, saboda irin waɗannan maganganu na rashin tarbiyya. Sannan laifinsu na goma, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Sun kashe annabawa, su suka kashe annabi Zakariya, suka kashe annabi Yahaya, suka yi yunkurin halaka annabi Isa, Allah ya tseratar da shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Wannan kaɗan ne daga cikin misalai na mugayen laifuffuka da Banu Isra'ila suka yi har Allah ya cire musu waccan daraja ya mai da su la'antattun bayi. Har sai da ta kai wasu daga cikinsu Allah ya juya su suka koma birrai, wasu Allah ya juya su suka koma aladu. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Shine Allah ta'ala ke gaya mana duk da irin waɗannan halaye nasu da kuka ji a baya, a fatadu ma'una, yanzu kuna tsammanin an yu'minu lakum, su imani su gasgata da ku, kuna jin za su gasgata manzon Allah, su gasgata Qur'ani, su gasgata musulunci, kuna jin haka zai yiwu tare da irin wannan halayen nasu da Allah ya bayyana muku a baya? Allah yake magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wani ɓangare, fariq, farq, fariq, firqa, furqa, tafriq, duk daga wannan ne, wani ɓangare, wani yanki, wani shashi daga cikinsu. Kun ga Allah bai ce dukansu ba, sai ya ce wani shashi daga cikinsu. Haka ake son adalci. Kakka zo ka ce duk mutane sun halaka. In ka ce kowa ya halaka, kai ne halakakke. Manzo Allah ce man qala halakan nas fa huwa ahlakahum aw fa huwa ahlakuhum. Duk da irin laifin da Yahudu suka yi, amma akwai waɗanda suke da wani hali da Allah ya musu adalci, ya ce wa minhum man in ta'amanhu biqintarin yu'addihi ilaika. Daga cikinsu akwai wanda saboda amanarsa idan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka bashi, zai dawo maka da shi lokacin da ka buƙata. Sai ce wa minhum, haka daga cikinsu akwai man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'ima. Akwai wanda kuma daga cikinsu idan ka amince masa ka bashi dinare ɗaya, to ba zai dawo maka da shi ba sai ka tsaya an yi shari'a ko ka tsaya ka kwata da ƙarfi. Kun ga Allah ya kasa su biyu, da masu amana da marasa amana. Ƙiyayya cewa sun wa Allah laifi bai hana Allah ya faɗi abin kirkin da yake tare da su ba, musamman wasu daga cikinsu. To a nan ma Allah ta'ala bai ce dukansu ne suka yi wannan laifin ba, sai ya ce wa qad kana fariqun minhum, wani ɓangare daga cikinsu yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah. Jin maganar Allah a nan an masa fassara guda biyu. Ko dai suna jin magana Allah direct, Allah ya magana da su su ji maganar Allah, wanda wannan malamai sun ce lalle ba a samu wata ruwaya ingantacciya ba da ya nuna cewa Banu Isra'ila lokacin da suka je miƙati sun ji maganar Allah. Annabi Musa ne ya ji maganar Allah kuma ya jiyar da su, amma ba maganar su ba su ji maganar Allah ba, don ba a bayyana haka ƙarara a cikin Alƙur'ani ba, ko ba a samu ruwaya ingantacciya da ta tabbatar da haka ba. Wannan yasa malaman tafsiri da yawa suka yi inkarin ruwayoyin da ake jingina cewa lokacin da Annabi Musa ya magana da Allah, sun ce su ma suna so su ji maganar Allah. Allah ya jiyar da su maganarsa, sannan suka ce kuma mataki na biyu suna so su gan shi kuru-kuru. To maganar ma ba su ji ba, domin jin maganar Allah ba abu ne da mai sauƙi ba. Annabi Musa cikin darajar da aka keɓance shi da ita shine sun yi magana da Allah. Shi yasa Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Kenan da a ce su ma an yi magana da su, da ba a fifita Annabi Musa da wata daraja da ya fi sauran mutanensa ba. Amma shi sa ake kiran Musa kalimullah, Annabi Musa wanda suka yi magana da Allah. Allah ya ce wa anakhtartuka fastami lima yuha, na zaɓe ka, ka saurara ka ji abin da zan ce. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Kaga wannan da Allah da Annabi Musa suke magana. Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf.
Sanu'iduha sirataha al-ula wadmum ilayka yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su. Allah ya gaigaya masa abin da zai je wa annabi, ya je ya gaya ma Fir'auna. Wannan magana ce Allah ya da Annabi Musa. Haka Allah ya yi magana da annabi Adam. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka wannan ya nuna banu Isra'ila ba su ji maganar Allah kai tsaye ba. Bisa Allah ce, in nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na fifita ka akan mutane da baka manzanci da kuma yin magana da kai. Wannan ya nuna wato daraja ce ta Annabi Musa da suka yi magana da Allah. Haka banu Isra'ila ba su yi magana da Allah subhanahu wata'ala ko ba su ji maganar Allah ba. Kenan fassara ta biyu, magana Allah yana nufin at-taura wacce Allah ya aiko Annabi Musa da ita, da kuma Injila da Zabura, wanda waɗannan littattafai guda uku an saukar da su ne ga banu Isra'ila. Haka littafin Allah ana kiransa maganar Allah. Shi yasa Allah ya kira Alƙur'ani wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mai risala ya ce wa annal qur'ana kalamullah. Kenan ana nufin fariqun minhum yasma'una kalam Allah, ma'ana suna jin at-taura, suna jin injila, suna jin zabura, suna jin alqur'ani. Waɗannan duka magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yuharrifunahu, sannan su tahrifinsa, su canza maganar. Idan Allah ya ce ayi, sai su ce yana nufin ka ayi. Idan Allah ya ce a bari, sai su ce yana nufin ka a bari. Wato suna canza abin daga yadda Allah ya ce. Kamar can da Allah ya ce su shiga gari, suna cewa hiddatun, fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai suka musanya abin da ba shi aka gaya musu ba. To at-tahrif yana cikin manyan laifuffuka. A gaya maka magana ka je ka juya ta ba yadda ake nufi ba. Yanzu wannan zamanin ya zama zamanin jujjuya magana. Yasa mutum zai magana sai ka nemi ƙwararre, a yi magana a rubuce, a karanta, a karanta, a sake karantawa, saboda wani ƙofar sharri yake nema a cikin maganarka, wani kuskure yake nema a cikin maganarka, wani abin da yake nema a cikin maganarka, inda zai kama ka yake nema a cikin maganarka. Shi duk bayanin da ake yi ba nan ba ne, ina aka yi kuskure, ina aka ɗan samu tuntuɓan harshe, ina aka ɗan yi, aka ɗan saki layi, sai ya makale wa gurin, sai ya ta kuma ya hau nan ya ta sukuwa. Shine Allah ta'ala ya ce suna musanya maganar Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. At-tahrif, malamai sun fassara ma'anan tahrif, tahriful kalam shine an taj'alahu ala harfin min al-ihtimal, ka juya magana ta zama maimakon tana ɗaukan ma'anar da ake nufi, a zama an juya ta za ta iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya. Yumkinu hamluhu ila alwajhayn, wanda za a iya ɗaukansa ko a fassara shi a fuska biyu. Shi sa ake samun tahriful lafzi, a musanya lafazi ko a canza lafazi ko a juya lafazi daga ma'anarsa ta daidai. Akwai kuma tahriful ma'ana, a canza ma'anar magana. Su littafin Attaura da Injila su aka ɗora ma nauyin su kula da su, don haka da suka samu dama sai suka dinga caccanzawa ta wajen fassara, wajen canja ɗigo. Ka san wani ɗigo ne kaɗai amma sai haɗa rigima. Akwai hadisin da ya zo, habbatu sauda shifa min kulli da. Habba, sai kuda ya zo daidai kusa da baɗin nan sai ya kashi. Kashin kuda sai ya zama ɗigo na biyu. Maimakon habba sai koma hayya. Hayya mai kenan? Hayyatu sauda Shifa'un min kulli da. Sai wani ya zo karanta a haka, ya ce bakar mucijiya idan aka same ta wato magani ce ga kowace cuta. Ya je ya samo baƙin kumurci, ya je kawo wani ya harbe shi ya mutu. Sai aka ce a duba nassin nan, anya kuwa haka ake yi? Habbatu da hayyatu ɗigo ne kadai ya haɗa rigima. Sannan akwai wa yustahabbu gaslu ramiyal jimari. Wa yustahabbu a mazhabar Abu Hanifa, in za ka yi jefan shedan, to waɗannan tsakuwoyin sai ka wanke su da ruwa, su a mazhabarsu, sannan ka jefa. To sai aka rubuta a littafin wa yustahabbu ghaslu hisal jimar, an so a wanke tsakuwar da za a yi jifa da ita. Sai ɗigo ya ƙaru a kan ha ɗin nan, sai koma ha, sai ɗigon kuma ji ɗin sai cire, sai koma hi, sai koma wastahabu ghasalu hisil himari. An so in kana da jaki ka dinga wanke marenansa. Ɗigo ne kawai haɗa wannan matsalar, ɗigo. So da haka mutum ya gama aikin hajji, aka ga ya sauko ya sa ƙoƙo a ƙarƙashin marenan jakinsa yana wankewa. Aka ce me ya faru? Ya ce a mazahabanmu an ce an so jakin da kai haji da shi ka sauka, tunda ya ga abin a cikin babin aikin haji ne, ka wanke masa marena. Aka ce mu ga nassin, sai aka gano ɗigo ne ya haɗa wannan matsalar. Haka nan mai risala ya ce wa yusabbu alaihi labanu labinu, wa yusabbu alaihi labinu. Labinu yana nufin hoge, yana nufin tubali, yana nufin bulo. Idan an wa mutum lahadu, an masa kabari wanda ake a bangon dama, a bangon gabas, a sassaƙe shi ya zurfi, sai a kwakule bangon gabas ɗin, sai a zura mutum a ciki, sai a sa bulillika, sai a tokare. Masu irin wannan kabarin su ne waɗanda suke rayuwa a daji, saboda kuraye sukan zo da daddare su haƙe kabari su cinye gawar. Sai suke yin ramin ya zurfi, idan ya yi zurfi sai kuma su yi shi a gefe, sai su sa bulillika su danne shi. Ko kuraye sun zo sun haƙa ba za su tarar da gawa ba saboda tana gefe. To da aka faɗi wannan cewa yustahabbu, an so a yi wannan, sai kuma fataha ta canza. Fataha sai ta canza, maimakon labinu sai koma labanu. Shine wani malami ya karanta wa yusabbu alaihi labanu. Idan an gama binne mutum, an so a samo ƙoƙo guda na nono a kuza masa aka. Haka aka yi ta yi a garin, duk wanda ya mutu sai a samu ƙoƙo uku a tafi da shi. Da an gama haɗa mutum sai a ce liman bismillah, sai ya karɓi ƙoƙo ɗaya, sai ya juye wa mutum a wajen ka, ya karɓi ƙoƙo na biyu ya juye masa a tsakiya, ya karɓi ƙoƙo na uku ya juye masa a wajen ƙafa. Da wani malami ya sauka a garin, sai ya ga an tafi za a binne wani, sai ga an tafi da ƙoƙo uku. Sai ya ce akar makalla lafiya dai? Sai ce ai a cikin risala ai ya ce wa yusabbu alaihi labanu, shine isa in mun zo binne mutum to shine muke kifa masa nono aka. Yace akramakallahu. Kun san malaman da, ya ce akramakallah, bari mu koma gefe. Suka koma gefe, ya ce ai ba labanu ba ne akramakallah, la bi fataha za a yi wa ba ɗin nan bi, maimakon ba sai a mai da shi ya koma kasra, bi ba ba ba. In ya koma bi yana nufin hoge, yana nufin tubali, yana nufin bulo. Da to ce Allah ba a fahimta ba, gane ba. Ce haka muka yi tayi muna ta zuba wa gawa nono. Ce to ai wannan sai a bari haka a karama kalla. Shikenan matsalar ta wuce. To kun ga wasali ne ya ja wannan matsalar. To shi yasa tahrif na nas kalma ɗaya yanzu kamar istawa da ya koma istaula, wasu ke sa lamu su ce istaula.
Maimakon istawa ya daidaita, sai su mai da shi istaula ya mamaye. Ko hiddatun sai su mai da shi hinda, hidda, hinda, hidda saryawa, hinda alkama. To kun ga wannan misali ne na irin taharif da zai iya zuwa. To balle kuma ƙwararru, shi littafin Allah Alƙur'ani Allah ya tsare shi, ba za a iya masa wannan taharif ɗin ba. Ga gangaren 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 kafu gwani, ya ce wane gwani ciki falshakku. Na san alaramman da sai da ya rubuta Alƙur'ani da hannu da ka guda 30, kuma in ya rubuta Alƙur'anin sai ya baya ya zagaye alarammomi, ba a samun gyara ko ƙwaya ɗaya. In irin waɗannan suna nan ka isa ko ɗigo ka canza, za su ce wannan ɗigon ba a nan yake ba. Saboda Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. To ba zai iya yiwa a yi wa Alƙur'ani wannan ba, saboda akwai dakarun da suke kare shi. Kun ga da ana gasar waɗanda suka ƙware a Alƙur'ani wajen ƙira'a, a ce ƙwararre a ƙira'an Hafs, ƙwararre a ƙira'an Warsh, ƙwararre a Ƙalun, ƙwararre a kaza. Yanzu kuma sai aka dawo ana gasar wanda ya ƙware a ƙira'a 10. Da aka gama magana ƙwarewa, sai kuma aka dawo yanzu ana gasar rubuta Alƙur'ani da ka. Yanzu an fara ta a wata ƙasa, za ta tsallako nan. Za a tara alaramomi, kowa a bashi takarda, ya juya ya kalli garu, a ce ya rubuta ƙur'ani izu 60 da ka. Ga fitila, in ka gaji takaddun da kai a sa maka nan a kulle, ka je ka huta ka dawo baka sababbin takaddu. Sai an gama, sai a zo kuma a nemi gogaggun alaramomi, kowa su duba ƙur'aninsa. Ya ce wannan an zo ai wannan mu a shirye muke, waɗannan muna da marubuta ƙur'ani da kasuna nan. In aka fara wannan a ƙasar nan za a ga baiwa. Kuma duk wanda ya samu wannan akwai kyauta da za a yi masa. Wanda ya rubuta ƙur'ani izu 60 aya 6,000 da mai tan da 14, babu gyara ko ɗaya, ko kuma ya zama shine mafi ƙarancin gyara da aka samu, shi za a ce wannan shine ya zo na ɗaya a gasar rubuta Alƙur'ani da hannu da ka. Kun ga Alƙur'ani ya fi ƙarfin ka zo a ce basharun ka mai da shi ƙasa. Yanzu na alaramomi sai ca kanka su ce a gyara, a gyara. So da haka Allah ya tsara Ƙur'ani a duk shekarun nan da aka saukar da shi, ba a taɓa canza kalma ɗaya a cikinsa ba. Kalamullah almunazzal ala khatam anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin bi lafazihi wa ma'anahu almanqul ilaina tawaturan almaktub fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhiri surati an-Nas. Da haka shi ba zai ba. Amma ita at-Taura sai aka ce su malaman aka ba su tsare ta. Don haka da suka samu dama sai su cire su kira gaba ɗayanta, ko su canza ɗigo, ko su canza sifa, ko su canza shi a fassara da ma'ana. Mu ma in ka ga malami ya yi son zuciya sai dai a wajen fassara. Mutum zai iya sa son zuciyarsa a wajen fassara, amma fa ba a cikin nassin ba. A wajen fassara ana iya sa son rai. Shi yasa fassara ta zama iri-iri. Malamai suka ce akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an, akwai tafsirin Qur'ani bis sunna alqawliya wal fi'liya wat taqririyya, akwai tafsirin Qur'an bi aqwalis sahaba, akwai tafsirin Qur'an bi aqwalit tabi'in, akwai tafsirin Qur'an bil lugha al arabiyya nahwan wa balagatan wa sarfan, akwai tafsirin Qur'an bil ra'ayi al-mahmud, akwai tafsirin Qur'an bil ra'ayi al-mazmum, akwai kuma tafsirin Qur'an da ittijahatul mufassirin. Wani ba mu'tazile ne, wani rafidi ne, wani to irin aqidar da mutum yake da ita zaka ga ita take tasiri a wajen tafsirin sana al-Qur'ani. Anan ake saka ittijahat, al-ittijahul aqdi, Al-ittijahul mazhabi, al-ittija an-nahwi, as-sarfi, al-balagi, ittijahat na mufassirin. Wani zaka ga ya tsawaita kamar at-tafsir at-tahlili ko at-tafsir al-ijmali ko at-tafsir al-mawdu'i ko at-tafsir al-muqaran ko at-tafsir bil ra'yi wa at-tafsir bil ijtihad, at-tafsir bil ra'yi wal ijtihad, ko at-tafsir bil ma'sur, at-tafsir al-manqul, ko at-tafsir bil ra'yi, at-tafsir al-ma'qul. Duk waɗannan kashe-kashe ne da haka ɗan adam a cikin maganganunsa da ayyukansa za a iya samun kuskure, za a iya samun tuntuɓan harshe, za a iya samun mantuwa, kuma za a iya saka san rai ko son zuciya ko jahilci ko zalunci. Shi yasa mafi ingancin abin da mutum zai gino a kai ya zama maganganunsa suna kan layi abu uku ne: al'ilmu wal adalu wat taqwa. Idan Allah ya azurta ka kana da ilimi, kaga ba za ka dinga fassara da jahilci ba. Idan Allah ya sa kana da adalci, kaga ba za ka dinga fassara da zalunci ba. Idan Allah ya sa kana da tsoron Allah, kaga ba za ka dinga fassara da son zuciya ba. To wanda kuma ba shi da ilimin abin da zai fassara, da wanda ba shi da adalcin da zai yi adalci wajen fassararsa, da kuma wanda ba shi da tsoron Allah zai iya saka san rai, to shine ake samun at-tafsir bil jahl, at-tafsir bil zulm, da kuma at-tafsir bil hawa. Sai ai fassara da jahilci, da zalunci, da san rai. Kishiyarta at-tafsiru bil ilmi wal adali wat taqwa, kishiyansa at-tafsiru bil jahli wal zulmi wal hawa. To tanan ne sai kaga san rai ya shiga. To shine Yahudu su suka fara gina san rai. Wata rana, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, an samu wani mutum yana da aure, ba Yahude ne, sai je ya zina da wata ba Yahudiya. Sai su Yahudan suka ce, mu kai wa Muhammadu wannan hukuncin mu ji me zai ce. Suka yogayya, suka ce, ya Muhammadu, idan mutum ya yi zina a addininka, in yana da aure, me ake masa? Sai annabi ya ce, in ya tabbata an kama shi da shaidu ko da ikirarinsa, to za a yi masa hukunci ne na jifa. Sai ce, kuma a cikin littafin ku haka aka rubuta. Suka ce a'a. Su ce, fa'atu bit taurati fataluha in kuntum sadiqina. Ku ɗauko at-tauran. Suka ɗauko at-taura, aka zo mai karanta at-tauran sai haka sai ɗora ɗan yatsansa ɗaya akan sikira ɗaya, sai ya binne ta, sai ya fara karatu daga nan, yana zuwa sai ya tsallake gurin, sai ya ci gaba. Sai Abdullahi bin Salam, shi babban malami ne na Yahudu, amma Allah ya azurta shi ya musulunta. Da ya ji annabi ya shigo Madina, sai ya zo ya same shi ya ce, Muhammadu, ni babban malami ne na Yahudu, amma ina so in maka tambaya uku, idan ka ba da amsa daidai zan musulunta. Annabi ya ce, tambayi. Ya ce, wai idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, me za su fara ci? Me ɗan aljanna da ya shiga aljanna me zai fara ci? Ice idan alƙiyama ta kusa tashi, manya-manyan alamominta wanne ne zai fara bayyana? Ya ce na uku, ya ake yi wani ɗan ya kama da babansa iri ɗaya, wani ya kama da babarsa iri ɗaya, wani ya biyo dangin babarsa, a cikin dangin babarsa akwai mai kama da shi, wani kuma ya biyo dangin babansa, a cikin dangin babansa akwai mai kama da shi. Ya ake haka? Sai annabi ya murmushi ya ce, yanzu Jibrilu ya gaya min amsa. Sai ce, Jibrilu? Aiko Jibrilu ba sa ga maciji da Yahudawa, ba sa son wato Jibrilu. Sai ce, na farko, ana shiga aljanna akwai wani ƙaton kifi Bahamut, za a yanka shi, za a ɗauko hanta a cikinsa, girman hantar ya isa dukkan wanda ya shiga aljanna zai samu wannan hanta ya ci. Wanda ya ci wannan hanta ba zai ƙara jin yunwa ba har abadan abada.
In kaga ya ci abinci sai dai dan sha'awa, ba dan da haka aljanna ba a cewa kai ni fa yunwa nake ji, kai ina yaran na aljanna, sai dai ka ce ina sha'awa ba ina jin yunwa ba. Sai ce idan kuma alkiyama ta kusa tashi, wata wuta ce za ta taso daga yamma ta kora mutane gabas. Wannan wuta an yi ta ƙoƙarin fassara ko yaƙin duniya na uku ne, ko lokacin da aka yi yaƙin duniya na farko wasu sun ɗauka wannan ne, da aka yi na biyu sun ɗauka wannan ne, yanzu ana shirin yin na uku wasu na kamar wannan ne. Wuta za ta taso daga nan ta sa mutane duk su ƙaurace su nan saboda wutar yaƙi. Yace to sannan kuma idan alaƙa aure ta shiga tsakanin miji da mata, ya zama ruwan da mace ta fitar shi ya zama ya rigayi na namijin ko kuma ya ɗaukaki na namijin, to sai mutum ya kama da ɓangaren babarsa. Idan na matan ne ya rinjaya ya yi sama da na namijin, sai mutum ya yi kama da ɓangaren babarsa. Yace to abin da yake faruwa kenan. Kamar yadda wani mutum shi fari ƙal, matarsa fara ƙal, sai ta haifo jariri baki baki kirin irin mu yan Afirka. Ki ko balarabe matarsa ba, kaga ai akwai matsala. Ko sai zo ya ce ya Rasulullah, ni fari ne kal balarabe, matata fara kal balarabe, ta haifo min ɗa baki kirin, ya za a yi? Annabi ya ce kana kiwon raƙuma? Ya ce eh. Wane kala ne? Ya ce jajaye ne. Ya ce ana samun wata kala ta fito a cikinsu wani lokaci? Ya ce ƙwarai. Me ya faru? Jajayenka duka, raƙumanka duka jajaye, amma wata ran sai su haifi wata kalar da ba ja ba. Sai ce na za'ahu irqun, a cikin dangin wannan raƙuman can nesa nesa akwai wannan kalar, shine ya biyo waccan kalar. Yace kai ma ɗanka a cikin can danginku akwai baki, shine ya biyo bakin. Kenan dan yanzu ne sai a ce a je ai DNA ko ai kaza ko ai kaza. Kun ga kenan wato tahriful kalam zai iya shiga a cikin tafsiri, amma ba kai tsaye a cikin ko a cikin hadisi ko kuma a cikin wani abu wajen fassara. Thumma yuharrifunahu, sannan su musanya shi, min ba'd ma aqaluhu, bayan sun gane sun fahimta. Wato bayan ka fahimci abu, ana maka uzuri baka fahimta ba, amma ka fahimta ka gane wannan aƙidar ko wannan ra'ayin ko wannan abin haka annabi ya koyar da shi, haka ya zo alƙur'ani, haka ya zo a hadisi, haka magabata suka rayu a kai. Amma saboda ya saba mazhabarka ko aƙidar da kake kai ko ɗariƙarka ko ƙungiyarka, sai ka zo kai ƙoƙarin canza shi sai ya yi daidai da ƙungiyarka ko da ra'ayinka ko da ɗariƙarka ko da mazhabarka. To wannan shine son zuciyar da Nasara da Yahudu suka yi, Allah ya halaka su. Ya kamata mu ma musulmi mu kiyaye kanmu. Wa hum ya'lamun, Allah ya ce suna sane suke yin irin wannan tabargaza. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Tambayoyi. Wanda ya ce malam ka taɓa yi mana bayanin wata addu'a da kace in an roƙi Allah da ita zai amsa. To malam wace addu'a ce dan ni na manta? Kai yanzu duk addu'an nan da na maimaita duk ka manta ta. Wani sahabi ne ya shigo masallaci bayan yayi sallah ko a cikin sallah sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, mutumin nan ya kira sunan da in an kira Allah da shi yana amsawa, idan an roƙi buƙata Allah yana biya. Wani kuma shigo ya ce Allahumma yas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samadul ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, as'aluka aljannata Wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi ya ce ya roki Allah da sunan da Allah yake amsawa, in an nemi buƙata Allah yana biya. Akwai cikin littafin addu'a'u min alkitabi was sunna ya kawo wannan addu'a. In ka nemi wannan littafi, ina jin ita ce ta 93 da 94 a cikin jerin addu'o'i da aka kawo a cikin littafin addu'a'u min alkitabi was sunna. Sai ka je kai ƙoƙari ka haddace kuma kakka ƙara mantawa. In ka sake rubutuwa ba zan tuna ma ba. Wanda ya ce, malam, azumin bara bayan na yi sallar asuba sai matata tana yi min wasa, ban ankara ba sai mani ya fito min. To malam, ya hukuncin wancan azumin kuma wannan da aka fara yanzu, domin ina yi ko Allah zai karɓa? To kai waye ce ka yi wasa da matarka bayan ka ɗau azumi? Kaga akwai nau'i na ganganci, tunda da daddare kamata ku yi wasa tunda azumi ne ko? Kuma kuna da lokaci tun daga magariba ku yi ta wasa har alfijir ya kusa ketowa, sai ku tsaya haka. In alfijir ya keto, Allah ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullah. Haka azuminka ya kare, kuma akwai kafara, akwai ramuwa. Kafara shine kai azumi 60 ko ka ciyar da miskinai guda 60. Kaku miskini 60 in suka ci abinci sai su yi addu'a Allah ya ƙara. Yanzu kai ka tara miskinai 60 a ƙofar gidanka, ko aka fito masa da plate da nama suka ci suka ƙoshi, wace addu'a za su yi? Allah ya maimaita ko? Dama baka taba ci da miskini 60 ba, sai Allah ya kama ka yanzu. Ka je kai laifi aka ce ka fara ka ci da miskini 60. Ai akwai sahabin da ya haka, shi ma yadda kai ɗin nan haka yi, amma shi ya dawo daga aiki ne da rana, sai matarsa ta yi wata irin shiga, ta fito da jikinta, ta fito da kwalliyarta da adanta, shi ma sai ya afka mata. Sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na halaka. Annabi ya ce kai ko me ya halaka ka? Ya ce ana azumi da rana na afkawa matata. Sai annabi ya ce je kaka yanta baiwa. Ya ce ba ni da halin da zan yanta baiwa. Ya ce ka je ka yi azumi guda 60. Ya ce ya Rasulallah, mutumin da ya karya ɗaya, in aka ce 60, ai 60 ɗin ma ba za a rasa ɗaya daga ciki da za a karya ba. Sai annabi ya ce to je kaka ciyar da miskini 60. Ya ce wallahi ba ni da kuɗi. Sai ya zauna can, sai ga wani ya kawo zakka dabino kwano 17. Sai annabi ya ɗauka ya bashi, ya ce je kaka ka ciyar da miskini 60. Ya ce miskini? Aka ce eh. Ya ce to wallahi na rantsi duk Madina ba gidan da ya kai na gidana talauci. Sai annabi ya murmushi ya ce to je kaka ci. Ma'ana ya je ya ciyar da kansa a bakacin miskini 60, tunda shi ma yana da buƙata. Amma ka fara tasa ce, kuma kai azumi guda ɗaya karama shi. Kuɗi 100,000 zakka daga Alhaji Sa'adu Ali mai silifas ya kawo a saka ta cikin asusu da ya kamata, akwai na marayu, akwai na zaura, akwai na sababbin musulunta. To Allah ya karɓi wannan zakka tasa, Allah kuma ya sa masa a cikin mizani ranar alkiyama ya ga ladan. Muna tare da Excellency za mu ce ko? Abu Mu'az, wanda yake takara ko yake neman takara ta gwamna, muna masa fatan alheri. Akwai kuma kayayyaki da ake ta kawowa, an buɗe ƙofa, asusun marayu ya fara. Kun san mun wa maraya 1,000, ni ina ta faɗa 1,600, anya sun ƙaruwa suke ko raguwa suke ne? Ko ku bani adadin ku, wannan adadin da nake ta faɗa tun na shekara kusan 4 ne ko 5. Idan kun ƙara wasu ko sun ragu, don na san ana tafiya ana yaye wasu, ana ƙara wasu. Duk sanda na zo shekara Ku dinga bani sabon lissafi na cewa yanzu adadin marayun da muke da su masu rijista a ƙarƙashinmu, banda na gidan marayu wanda suke cikin unguwanni, sun kai adadi kaza, iyayen marayun kuma sun zama adadi kaza. Domin hanyar da ake zama maraya kullum sai ta faru shine mutuwa. Hanyar zama maraya da hanyar zama bazawara hanya ɗaya ce ta zama maraya, shine babanka ya mutu kana ƙarami, da sunanka maraya. Ita kuma mace tana da hanya biyu da take zama bazawara, ko mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu. Ita dai ma shi ma mutuwa ne, mutuwa aure da mutuwan miji. Wacce mijinta ya mutu ta yi ta kaba ta zama bazawara, wanda aurenta ya mutu ta yi idda ta zama bazawara, wanda babansa ya rasu yana ƙarami ya zama maraya. Shi sa na ce da a ce an san darajar maraya, an san darajar taimakawa macen da ba ta da aure, da kowace ƙasa sai ta yi minista sukutum, sunansa minista mai kula da harkokin marayu da zaurawa. Da a ce kowace jiha ta san darajar maraya da bazawara, da sai an ware musu ministry. Saboda in aka ce a ƙirga adadin bazawarar da take Gombe, a ƙirga adadin marayu da suke Gombe, za ka ga akalla sai sun zama 10%. Haka kowace jiha. To waɗannan suna buƙatar taimako. Wannan ta fito daga gidan miji, ba mai ci da ita, ba mai sha da ita, ba mai kula da ita. In ba a ba ta tarbiyya an kula da ita ba, sai ta lalace. Haka mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, idan ba a yi tsari an kula da su ba, su ne suke barace-barace a kan titi, su ne ake ba su makamai, su ake zuba a cikin harkar daba, su ake zuba a cikin harkar fashi da makami da sata da sauransu. Don aka yi musu gata sai a ceci rayuwar al'umma da yawa da wannan ministry. Muna fata Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya amshi addu'o'inmu wanda suka rubuto masu bukatu daban-daban. Akwai ɗalibai da suke jarabawa.
Ya ba da 100,000 wa marayu, 50,000 wa Hisba.
To, masha Allah. To, muna godiya ga Excellency Abu Ma'az, ya bayar da 100,000 a saka asusun marayu, kuma ya ba da 50,000 a ga 'yan Hizba waɗanda suke aikin Hizba su ci gaba da gyara ofisoshinsu da kayan aiki. Dama shine mutum na farko, ina jin shekara yau 12 ne ko 13, shine wanda ya fara babu mota a jihar Gombe. Wata jan mota tana nan wanda 'yan Hizba suke amfani da ita, ta tsohuwa ɗin nan. Ta daɗe, ta daɗe, har yau ina jin tana nan, shekara kusan 12 ina jin har yanzu tana nan. To kaga in kai abin alheri sai a faɗa. To Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah ya sa waɗanda za a yanta a cikin wannan wata da mu a ciki. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Rahamar da Allah yake rabawa Allah ya sa muna da rabo. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, wal mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.